Marabtar ku zuwa State Police Headquarters Gusau. Yadda na muku alkawari cewa duk time da muka samu cin gaba wannan zaman lafiya da muke nema a kasan Zamfara State, zan kira ku in muku bayani. Kuma yau Allah ya sa mun rescuing, mun samo wanda aka yatta da suka kama su wajen 20 68 a kasan Shinkafi, inda aka ce Turji shine ya kama su ya ajiye su kusan wata 3. To bisa ga operation da sojoji suke yi da sauran 'yan jami'an tsaro, ya sa ya bar su a cikin daji. So da aka gaya mana, sai mu kuma muka samu 'yan vigilante da 'yan ta'addan da suka tuba na gaske, muka shiga daji nan tare da su, muka je muka kawo su, ga sunan suna nan a cikin koshin lafiya, ko kobo ba biya ba. Kuma haka ne a ran 20 ran 3 ga watan Janairu kuma 'yan sandanmu a Shinkafi su ma mun samu information cewa akwai wasu da aka kama su amma suna daji. Sai muka samu 'yan vigilante da kuma 'yan wanda suka tuba, muka shiga daji muka samo su, muka kamo su, muka kawo su, suna nan 29 a cikin number. A cikinsu akwai mata, akwai kankananan yara, akwai mata masu ciki, akwai mata masu shayar da yara. To gaskiya wannan cin gaba da muka samu don irin goyon bayan da shi mai martaba sarkin executive governor na Zamfara State, Dr. Bello Muhammad Matawalle MON, yake ba ma jami'an tsaro. Kuma na son in idar da godiya na zuwa ga shi commissioner na security, DIG Ibrahim Mamman Tsafe, da chairman na Shinkafi Local Government NURTW, da sun zo za mu hananta su wayannan mutanen don su kai su gaban shi gwamna ya nuna masu, kuma a ba su abinci, a ba su magunguna kafin nan a mai da su wuraren da suka fito. Yawancinsu daga Magarya da su Rijiya District. So na gode, na gode.